Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni, kashi na huɗu, wanda marubuciya Ummu Nasma Makamar Kainuwa ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tsawa mama ta daka Indo ta ce, "Maza ɗauki buta ki je ki yi alwala ki yi sallah maza, sannan ki ɗauko yunifom ɗinki na boko ki wanke, gobe Litinin kuna da makaranta, an jima kuma za ki je makarantar allo." Ni fa babu wani wanki da zan yi, haka zan sa yunifom ɗin, ni bokon ma ba wani damuwa ne da ita ba. Tanimu da ke jifan Indo da mugun kallo ne ya tashi ya fice daga cikin gidan, domin wallahi ji yake kamar ya shaƙe wuyanta, sai dai babu damar yin hakan sakamakon hana shi da mama ta yi. Indo tana haɗa rai haka ta ɗauki buta ta yi alwala, bayan ta yi sallar ne ta ɗebo yunifom ɗin bokon nata ta wanke su ta kuwa ta wanke, domin Indo ba dai iya wanki ba sai idan ba ta ga dama ba ta yi jiƙa-jiƙa. Jummalo ce kamar Indo ta shigo cikin gida hannunta ɗauke da ledar shinkafa da mama ta aike ta ta siyo mata a shagon ɗan tasi. Da sallama Jummalo ta shigo, amsawa Indo ta yi tare da cewa, "Zo na aike ki Jummalo ɗakin mama ki ɗauko min ɗan kwalin yunifom ɗin nan." Babu musu Jummalo ta shige ɗakin mama tana sallah ta same ta. Ajiye ledar ta yi tare da duba cikin kayan wankin Indo. Da kyau Jummalo ta samo ɗan kwalin, ficewa ta yi ta miƙa mata. Cikin neman fada Indo ta fara cewa, "Jummalo, wato ke kuma Jummalo tsabar bakar mugunta shine jiya kika wanke yunifom ɗinki ko ki haɗa da nawa ki wanke ko kin yi asara aiki kam mai shegen wariyar launin fata. To gashi ai na wanke yanzu ban ga abin da ya cinye ni ba." Ta ce, "Ki haƙuri, na duba yunifom ɗin naki ne ban gani ba, shine yasa na wanke nawa kaɗai, amma aikin san kullum ni ce nake miki nake mana wankin yunifom. Kuma haka ne, kin san ni fa idan ana min abu kullum rana ɗaya ban ga min ba, ji nake kamar ba a taɓa yi min ba. Shikenan jeki, ni ma na gama gari zan shiga dan wallahi ba zan je makarantar Arabun ba yau." Ita ma Jummalo shigewarta ta yi ɗakin mama ba tare da ta tanka wa Indo ba. Washe gari da safe Jummalo ta shirin makarantar ta, kunu da ƙosai ta ci, sannan ta yi wa mama sallama ta tafi. Ita kwa Indo ba ta da alamar za ta makarantar ma, don ko karin kumallon ma ba ta yi ba, tana zaune kawai ta yi shiru. Mama ce ta dube ta ta ce, "Indo, ba za ki makarantar ba ne Jummalo? Har ta jima da tafiya fa, 8 ba yanzu, ko karin kumallo ma baki yi ba." "Za ni mama, na fi son sai sun gama wannan tsayuwar tukunna, ni ma me ma yake da suna assembly ko to wallahi ohadi ko ma me sai sun gama tukunna." Mama ce ta ce, "Tashi maza ki sa uniform ɗinki ki zo ki ci abinci ki shige makaranta, bana son shashancin banza, ko dan kin ga ina ƙyale ki shine kike min abin da kika ga dama, don ubanki ki tashi na ce." Cikin tsawa mama take maganar. Tashi Indo ta yi tana kunkuni ta sa uniform ɗin, ko karin kumallon ma ƙin yi ta ta fice daga gidan. "Allah ya shirya ki Indo," cewar mama. A hanya Indo ta ɓalɓalce, ba ita ta shiga cikin makarantar tasu ba sai ƙarfe 9 na safe. Ta zo daidai bakin windo na ajin nasu ta ji masta na Paul masta nasu yana kiran sunanta, Aishatu Musa. Daga jikin windo Indo ta amsa da ƙarfi, "Labbaika present sir, na zo, gani nan ma a nan." Gabaki ɗaya ajin juyowa da kallo suka yi zuwa ga Indo yayin da Malam Sani ke cin dariya, su ma ajin dariyar suka ɗauka. Cikin dariya ne Malam Sani ya ce, "Sannan ki da zuwa, to sai ki samu damar ƙarasowa ko?"
Shigowa Indo ta ba tare da tsoron latin da ta ba, tsayawa ta a gaban Malam Sani ta ce, "Malam, gani." Ya ce, "Me yasa kika zo a latti? Me kuma yasa kika amsa min sunanki daga waje? Wa kuma ya ce ki amsa sunanki sau biyar?" Malam Sani ya jefo mata tambaya tare da ƙara gyara zaman bulalarsa a hannun shi. Haɗa fuska ta tana kallon bulalar hannunsa kafin ta ce, "Malam, duka wannan tambayar zan amsa ni kaɗai?" Ɗago bulalar Malam Sani ya yi tare da cewa, "Za ki amsa min ko sai na lallasa ki tukunna?" "Zan baka," ta faɗa masa tana turo bakinta gaba. "Ina jin ki, gaya min." "Malam, ko fassara min abin da ka ce na ƙarshen mana, me na sani da Hausa?" Murmushi Malam Sani ya kasancewar ya san Indo tana da ƙoƙari, inda aka yi darasi ba ta fahimta ba to sai ta yi tambaya, kuma daga wannan lokacin ta riƙe kenan a kwakwalwarta. Gaskiya Indo ba dai ƙwaƙwalwa ba. "Tell me" yana nufin cewa faɗa min, kin gane? Kada kanta Indo ta yi alamun e ta gane, sannan ta ce, "Mana, abin da ya sa na latti, tsakani da Allah ba na son tsayuwar assembly ne. Na biyu kuma na amsa ne saboda ba na son ka sa min ban zo ba. Na uku kuma da na ce labbaika, wai dai malam na maka Larabci ne don ka san na iya. Present sir kuma wai na amsa maka da ne da yaren Turanci, sai kuma na zo da Hausa na maka. Kaga malam, an yi ƙoƙari da na iya yaren uku ko?" Kaɗa kansa Malam Sani tare da jinjina shirme irin na Indo da yarinta, wato dai kowa da irin tasa yarintar. Duban ta yayi ce, "Dan Allah Indo, daga yau don ranar Monday ki dinga zuwa kina halartar assembly, yana da amfani sosai. Sannan daga yau ki daina amsa suna daga waje, ki bari sai kin shigo aji tukunna. Sannan daga yau idan na kira sunanki ki amsa da present kawai, kin ji?" Ya ce, "Na ji malam, kuma ba zan sake bayan Allah ya yarda. Muga farcen hannunki da kuma kitsanki, uniform dai na ga kin wanki." Miko masa hannun Indo ta yi, wa yo Allah, farcen Indo sun yi zaƙo-zaƙo, sai ka ce wacce bata taɓa yankan farce ba tunda uwarta ta haife ta. Kayanta kuwa da ta buɗe babu abin da yake tashi sai tsamin datti, kitsanta kuma tsabar daɗewa har ba a gane tsabin kitson. Subhanallah, cewar Malam Sani, me ya haka Indo? Wani irin ƙazanta ne wannan? Ki dubi farcenki da kayanki babu ko daɗin gani. Haba Indo, ki ke tsafta don Allah, kin ji? Kin ga yadda kike babbar yarinya ɗaɗɗiya, da za ki ke tsafta, haba. Kar ki ga kyan da za ki yi. Sai Indo Malam Sani ya fasa mata kai cikin dariya ta ce, "Allah malam, ni kyakkyawa ce?" Dariya Malam Sani shi ma, domin ya a iya zamansa da Indo ya gane idan za ka bi ta a hankali tana da sauƙin kai, za kuma ka ribance ta, idan kuma ta da faɗa kake binta to ba za ta taɓa gyara ba. Sosai ma kuwa, a wani fitowar kyan naki ma sai kin yanke farcenki, kin tsefe kanki, kin wanki, kin yi kitso tukunna, ai babu mai gane ki Indo, tsabar kyan da zaki yi. Kaga shi yana yin hakoranta ta yi ta ce, "Wallahi malam, yau zan yi kitso na yanke farce na, har ƙunshi sai na yi. Allah sarki, ashe ni kyakkyawa ce nake ɓoye kyawuna." Murmushi Malam Sani ya yi cikin jinjinawa yarinta irin na Indo ya ce, "To Allah ya kai mu, je ki zauna maza, za mu fara darasi." Rasa wajen zama Indo ta yi sakamakon an cika teburin zaman da aka yi, sai dai ta zauna a ƙasa. Hango Zainabu Indo ta yi zaune ita da Sansai wajen nasu ta nufa cikin gadara, ta ɓata rai ta ce, "Ke Zainabu, tashi ki bani waje na zauna." Saurin tashi Zainabu ta yi kasancewar tana tsoron ta ƙi tashi Indo ta ci ubanta, ta koma ƙasa ta zauna. Girgiza kanta an sai ta yi ganin fin ƙarfin da Indo ta yi wa Zainabu. A can dutse kuwa, dariya sosai Rauda ke yi har tana riƙe ciki ta ce, "Wallahi ya Habib ka ban dariya, wai yaushe za ka gane ka girma ne, wai can ma London ɗin, haka kake musu irin wannan calakancin?" Dariya shi ma Habib ya yi tare da cewa, "Zan girma amma sai ran da na aure, don har yanzu a matsayin yaro nake." Wani da ke sakowa daga step ɗin take cewa, "Kai kam ba za ka girma ba tun da har yanzu ka gagara yin hankali, kullum wasa shine cinka da shanka."
Murmushi murmushi Habib yayi ya ce, "Kai Momi, ke ma abin da zaki ce kenan? Momi, ai rayuwa sai da wasa da dariya. Har yaushe kullum mutum zai zauna cikin haɗe fuska? Gaskiya ni ba zan iya wannan rayuwar ba." Rauda ce ta ce, "Shi yasa rayuwarka take burge ni ya Habib, kana komai cikin sauƙin kai, saɓanin yaya Mustapha da baya sakewa da kowa daga Momi sai kai." Dariya sosai Habib yayi ya ce, "Bros, sai a hankali, haka yake tun tashin mu, bai sakewa akan komai ba. So ina ganin kar wannan ya dame ki domin a jininsa yake." Momi ce ta nisa tare da cewa, "Abin da nake faɗi mata kenan, ta daina damuwa da halin Mustapha, amma ta kasa ganewa. Wataƙila idan ka faɗa mata sai ta gane naka." Rauda amaryar Mustapha, tun yanzu kina tsoronsa, ina kuma ga an yi aure, ya faɗa mata tare da kanne mata ido. Murmushi Rauda ta yi tare da cewa, "Ya Habib, kai ma dai da tsokana kake. Ni ne muke soyayya da ya Mustapha? Lallai zolayar ka bata baka daidai ba." Dariya Habib ya ce, "Shikenan, a bar kaza cikin gashinta, amma ni dai na san abin da ke wakana." Jin motsin mutum ya sa Habib juyawa, Mustapha yango yana sakowa daga step cikin haɗewar fuska. Dariya Habib yayi ganin kallon da Mustapha ke aikawa Rauda, kallon wulakanci. Sai da ya zauna kusa da Habib sannan ya ce, "Sannu da hutawa Momi." "Yawwa sannu, sai yanzu ka fito? Tun ɗazu ɗan uwanka ke jiranka, kuma ka san dai daɗin ku ya ce ƙarfe 4 ku same shi a kasuwa." Ya ce, "Sorry Momi, wallahi bacci ne ya danne ni, amma yanzu ma ba ɓata lokaci za mu tafi." Kallon Habibu ya ce, "Mu je bros, mu je ina, idan ka ga na tashi sai Momi ta mana shari'a. Momi, gani ga barista Mustapha, ki mana shari'a, ina sauraron ku." Ka ji iyayen faɗa, ba dai ku haɗu ba sai kun yi faɗa, kai ka ce sai cece ku ce kullum a tsakanin ku, cewar Momi. Dariya Habib ya ce, "Momi, cewa fa ne gobe mu je raka ni da Sina wai hajiya wajen Hajiya Inna, amma bawan Allah ne ya ce wai ba zai je ba." Murmushi Momi ta ce, "Yana da gaskiya Habib, kwata-kwata kwanansa 3 da dawowa, kuma gashi ya koma bakin aiki, kaga kuwa sai kai kaɗai za ka yi tafiyarka." Dariya Mustapha ya sa tare da cewa, "Yes Momi, daɗina da ke adalci. Malam Habibu angon Hajiya Inna, tafiya da Sina ya kama ka kai ɗaya, sai ka tashi mu dangana zuwa ga Daddy." Rauda kuwa babu abin da take sai kallon Mustapha kamar wacce za ta haɗiye shi, shi kuwa suna da ido zai maka mata uwar harara. Kauda kanta Rauda ta yi cikin ƙunar rai, ta rasa menene ya gaza a jikinta da Mustapha yake mata wannan wulakancin. Gashi dai mami ta ce mata malaminta ya tabbatar mata da cewa Mustapha zai so ta, amma har yanzu shiru, sai ma uban wulakanci da take fuskanta a wajen shi. Yau dai ta ƙudurce a ranta dole sai ta koma gida ko dan mami ta san halin da ake ciki, domin kuwa ba za ta iya rayuwa babu Mustapha ba, shine numfashinta. Ta to za ta yi rayuwa, rayuwa za ta kasance babu numfashi? Dole ma sai ka so ni Mustapha, dole ne. Maganar da Habib ke mata shine dawo da ita daga duniyar tunanin da ta fada. Ya ce, "Dan Allah Sister Rauda, an jima ki haɗa min abinci mai kyau, aikin san abubuwan da na fi buƙata ko?" "Ba komai ya Habib, zan haɗa maka insha Allah, a da lafiya." Habib ne kawai ya amsa da amin, shi kan Mustapha kallo ma bata ishe shi ba, bari kuma ya amsa, sai ya dawo ɗinta ma ba zai amsa ba. Sallama suka yi wa Momi sannan suka wuce wajen Daddy kasuwa. Rauda kallonta ta mayar wajen Momi ta ce, "Momi, bari na haura sama na ɗan miƙe kafin anjima na sako na ɗaura ya Habib girki. A fito lafiya," ta mata sannan ta haura sama. Kwanciya Rauda ta kan gadonta tare da ɗaukar wayarta ta danna mamin ta kira. Da sallama mami ta amsa ta ce, "Rauda, lafiya na ji muryarki kamar wacce ta ci kuka?" Ta ce, "A'a mami, ba kuka nake yi ba, kawai dai raina ne yake a ɓaci." Mami ta ce, "Na shiga uku, yaya Mustapha baya sona mami, ko kallo na baya sanyi, ya zan yi Momi?" Ta ƙarasa maganar cikin kuka mai tsuma zuciya. "Ya isa ka Rauda, ki daina kuka.
Domin kuwa muddin ina numfashi dole sai Mustapha ya durƙusa a gabanki da gwiwoyinsa yana roƙar soyayyarki. Da ni yake zancen tunda shi batuli ne bai san alkhairi ba. Ai yana da tarihin halaccin da mahaifinki ya ubansa. Ki kwantar da hankalinki zai shigo hannu sai kin juya shi kamar wainar tanda. Cikin farin ciki Rauda ta ce, "Promise mami, wallahi ina son yaya Mustapha fiye da yadda nake son kaina. Jiya ma yaya Bibi ke ce min za su zo an jima su gaishe ki. Oke, Allah ya kasu lafiya." Da amin Rauda ta amsa, sannan suka ci gaba da zancen duniya. Menene asalin Mustapha? Menene alaƙar su da Rauda? Menene dangantakar su da ƙauyen su Indo? Sai ku biyo domin jin duka wannan amsoshin tambayoyin naku. Dangantakar su. Alhaji Mamman babban limami ne a cikin ƙauyen da Sina, mutum ne mai karamci da mutunci, ana girmama shi sosai cikin wannan garin. Yana da matarsa ɗaya mai suna Harira, yaranta suna kiranta da Inna. Yaransa biyu, Haruna shine babba, sai Hindu wacce ake kiranta da Hinde a cikin ƙauyen. Malam Mamman talaka ne sosai, wani sa'in abincin da za su ci ma gagarar su yake, kasancewar ya samu matar rufin asiri bata taɓa nuna gajiyawarta akan rashin abincin gidan Malam Mamman ba, haka za ta san dabarar da za ta yi yaranta su samu abin da za su ci. Makocin Malam Mamman, Malam Hadi, mutum ne mai kyautatawa makocinsa, duk da shi ma ba wai yana da shi ba ne, sai dai rufin asiri, amma yawanci idan ya ce fanan gidansa to sai ya yi wa Malam Mamman. Zumunci ne mai ƙarfi tsakaninsu. Matan Malam Hadi, Safiya da Rabi, suna zumunci sosai da Inna, musamman Rabi, kusan za ka iya kiransu ƙawaye da Inna. Rabi tana da ɗanta ɗaya mai suna Musa. Musa da Haruna ɗan Inna kusan komai tare suke yin shi, shakuwa ce mai ƙarfi tsakaninsu. Tafiya suke suna zance, dawowarsu kenan daga makarantar allo, Haruna yake cewa Musa, "Musa, ina ganin fa zan tafi birni neman kuɗi don kaga mun gama secondary school ba mu da halin da za mu je gaba da secondary, kuma gaskiya ni ina da burin ci gaba da karatu ko don na taimaki rayuwar iyayena da ƙanwata. Shi yasa na yanke wannan shawarar, idan kai ma kana da wannan burin sai mu haɗa hanya." Shirin Musa ya yi kafin ya ce, "Gaskiya Haruna, ni ba ni da burin ci gaba da karatun boko, iya sakandare ma da na yi ya ishe ni, gara na nemi sana'a na fara, tunda ka yi kayan niyya ka je ka, Allah ya baka sa'a ya sa ka shiga birni a sa'a. Shikenan Musa, na gode sosai, kuma ba zan taɓa mantawa da addu'ar ka gare ni ba, haka abotar ma ba za ta taɓa yankewa ba." Har suka iso gida tattaunawa suke akan tafiyar Haruna birni. Da la'asar Haruna da Musa suka sami iyayensu a majalisar su na dattawa da maganar tafiyar Haruna birni domin neman kuɗin da zai ci gaba da karatunsa. Da farko Malam Mamman ya ki yarda da tafiyar Haruna birni, sai dai Malam Hadi ya sa baki tukunna, nan ma da ƙyar Malam Mamman ya yarda. Bayan ya amince masa ne suka nufi wajen Inna domin sanar da ita, dan shi Haruna aniyarsa gobe ke son wucewa birni. A zaune suka sami Inna bakin murhu tana iza wuta, tsugunawa suka yi tare da mata barka da gida. Kallon su Inna ta ce, "Musa, ku ne tafi yanzu, ya Rafin take?" "Lafiyar ta kalau, Inna ta ce mana na gaida ki." "Ayya, ina amsawa. Haruna, ka shiga ɗakina, akwai abinci a rufe, ku ɗauka ku ci ko?" Dato Haruna ya amsa tare da cewa, "Inna, idan kin gama muna son za mu yi magana ne da ki." "Ba damuwa, ku je ku ci abincin, ina zuwa nima." Bayan sun gama cin abincin ne na ta shigo cikin ɗakin tare da zama. Musa ne dube ta tare da sanar da ita ƙudurin Haruna na son zuwa birni neman kuɗi, ya kuma sanar da ita yadda suka yi da Malam Mamman. Inna bata wani hana shi ba, illa ma cewa da tai, "Tunda har malam ya yarje maka, ni babu abin da zan ci, sai dai a duk inda kake Haruna ka kasance mutum mai riƙe amana tare da haƙuri, ka kuma ji tsoron Allah, ka zauna da duk mutanen da ka yi tarayya da su. Allah ya baka sa'a ya sa ka samu abin da ka je nema.
Kake ziyartar mu duk lokacin da ka samu zama, hakan ne zai nuna mana kana lafiya. Haruna ya ji daɗin addu'ar mahaifiyarsa sosai, cikin farin ciki da murna suka fice ga gidan. Washe gari da safe Haruna ya ɗauki ɗan kwalinsa tare da yi wa ya ɗauki ɗan kayansa tare da yi wa 'yan uwansa da abokan arziki sallama. Har bakin gari Musa ya raka Haruna, da ƙyar suka iya rabuwa cikin kewar juna kafin Musa ya da cikin ƙauyen, shi kuma Haruna ya kama hanyar tashar mota domin hawa motar da za ta kai shi birni. Cikin sa'a kuwa Haruna ya shiga birni. Da farko ya fara sana'ar sharan shago ne a kasuwa, a biya shi 150. A wuni yakan samu 2,000 kullum na sharar shagon. Akwai ranar da Haruna yake yi wa wani alhaji sharar shago, sai ya tsinci kuɗi wajen 10,000 rafarsu. Komawa Haruna ya kawo alhajin kuɗin, ya ce gashi tsintaye yana masa shara. Shi ko alhajin ashe da sanin sa ya ajiye kuɗin domin ya gwada amanar Haruna, kasancewar yana son ɗaukar sa yaron shago. Alhaji Muktar ya ji daɗin samun Haruna daga cikin masu amana. Daga nan ne fa ya ɗauki Haruna a shagon su na sai da atamfofi. Akwai ɗan Alhaji Muktar, Bello, zai ɗan girma Haruna kaɗan. San shi a lokacin ma yana da mata. Muktar da Haruna jinin su ya haɗu sosai, shakuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu inda kullum suke tare. A kwana tashi babu ya wajen Ubangiji, Alhaji Muktar ya yadda da amanar Haruna sosai, inda hakan ta sa ya ɗauke shi ya kai shi gidansa da zama tare da sa shi kawo takardun shi ya nema masa university. Alhamdulillah, rayuwar birni ta yi wa Haruna daɗi tun daga shi yana sana'arsa kuma yana zuwa makaranta. Haka ƙauyensu ma yana kai musu ziyara sai sa'i da lokaci. Bai kuma manta da abokinsa Musa ba, inda yakan yi mishi alkhairi. Haruna cikin nasara ya gama karatunsa inda ya fito da sakamako mai kyau, wato first class. Babu ƙyashi Alhaji Muktar ya bashi aron kuɗi kimanin miliyan 20, ya ce ya buɗe shagonsa na kanshi, idan ya so yake biyan sa kuɗin shi da kaɗan kaɗan. Haruna ya ji daɗin alkhairin da ubangidan nasa yake mishi. Cikin ikon Allah kasuwa take jawa Haruna, inda ya samu ninkin kuɗin da Alhaji Muktar ya bashi aro a cikin shekara ɗaya. Fili Haruna ya siya tare da fara ginawa, ya kuma fara neman auren Aisha, wacce suka haɗu da ita ta zo siyan zani shagonsa. Soyayya mai ƙarfi ne ta shiga tsakaninsu. Cikin ikon Allah kuwa ya nasarar samun auren Aisha, inda Alhaji Muktar shine ya karɓa auren bisa umarnin Malam Mamman. 'Yan ƙauyen da Sina suka zo aure, har da Musa ma ya samu halartar taron ɗaurin auren. Bayan shekara 3 Aisha matar Haruna ta haifi yaranta maza kyawawan gaskiya. Ta jiya ina ta halarci wannan sunan, inda yaran suka ci sunan Muhammad Mustapha da Muhammad Habib. A lokacin ne kuma Musa nasa auren ya tashi, Haruna kusan shi ne hidimar bikin. Musa tare suka zo da matarsa Aisha da 'yan biyunsa. Sunan matar da Musa ya aura Maryam, ita ma 'yar cikin ƙauyen nasu ne. Bayan bikin ne Haruna suka koma cikin birni da matarsa Aisha, inda ya buɗe Musa shago sai da kayan tireda. A cikin wannan shekarar ne Allah ya ɗauki rayuwar mahaifin Haruna da mahaifin Musa, tsakaninsu sati ɗaya ne kacal. Sun ji zafin mutuwar sosai, inna kuwa ta sha kukanta har ta gode wa Allah. Haruna ya ɗauki ƙanwarsa Hindu ya koma da ita birni. Ya so ya tafi da inna, ma inna ta ƙi, ta ce babu inda za ta, a barta a nan ƙauyen har mutuwarta. Bayan shekara 2 da mutuwar mahaifin Haruna ya biya musu kujerar haji da shi da inna da kuma matarsa Aisha suka sauke farali a cikin shekarar. Ƙanin Alhaji Muktar Usman shine ya auri Hindu, inda ya tafi da ita birnin Istanbul kasancewar a can yake aiki. Shekaru sun ja, rayuwa sai tafiya take. Yanzu yayan Aisha biyar bayan 'yan biyunta na farko ta sake haihuwar mace mai suna Sharifa, sai kuma ta sake haifar wasu 'yan biyun Ishaq da Sharif, inda zamancin Haruna da Bello ya yi ƙarfi sosai har ta kai ga Bello yakan Ɗauko 'yarsa Rauda ya kawo ta weekend gidan Alhaji Haruna, inda ita kuma Rauda ta taso da tsantsan ƙaunar Mustapha, wanda shi yake ɗaukar hakan a matsayin hauka take yi. A lokacin su Mustapha sun gama karatunsu a ƙasar London har sun kama aikinsu, inda Mustapha ya karanci lauya, shi kuma Habibu ya karanci medical doctor. A asibitin da Habibu ya practical suka ɗauke shi aiki. Shi ma Musa yanzu yana da yaransa biyar: Tanimu, Indo, Jumalo, Abubakar, sai kuma Haruna mai sunan abokinsa. Haruna da iyalansa suna ziyartar mahaifiyarsa sosai, wacce yanzu suke kira da Hajiya Inna. Wannan shine tushen labarin. Ku biyo alƙalami na gobe insha Allah domin koma cikin labarin Indo a Birni. Ni ne naku kamar kullum Abba, nake farin cikin kasancewa da ku, nake kuma yi muku fatan alkhairi a koda yaushe a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni, wanda marubuciya Ummu Nasima ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kama kushi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Bisalam, kwana lafiya.